Shi ba maguje ne asalinsa, ba musulmi ba ne, shi ba maguje. Da zun wani ya turo, ina ganin sa a Facebook yana cewa su Muhammadiyya, yan Muhammadiyya, wa yake nufi girma sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi asalinsa ba maguje ne. Ba maguje ne wanda aka haife shi a nan Masussuka a jihar Bauchi. Iyayensa mutanen Katsina ne, amma ba maguje ne. Tun tasowarsa ba maguje ne shi. Haka aka rene shi, haka ya taso. Bai dama da musulunci ba kwata-kwata. Sannan Yahuda suka ɗauko shi, suka ba shi dama dama duk wanda zai faɗa da addini. Wannan harka na mulki na almajiranci muka samu da yake gudana na hadari a ciki. Wallahi na ga maka a yanzu, in dai Allah ya maka baiwan kana da basira ko ka karɓu a gun mutane ko ya yake a goku, za a zo maka tayi ta kasa, za a gina maka gida, za a gina maka masallaci, za a saya maka mota, amma ga abin da ake so. Wanda haka za ku yi ta ganin ƙananan wa'insu malaman yadda suke shiga. Wallahi da ka san yan cultism a siyasa ko a harkar kasuwanci, wala haka ake. Bari ga muku. Inda ka san yan siyasa nan, wani ya ci naman mutum ya zama wannan abu, ko wani ya shiga call, ko wani ya shiga ko yan rawa, ko haka har almajiransa sun shiga. Haka mulki nan da suke.
Ka ji kazahin da mu da masu mulki aka yi ma, an ce su ma masu mulki suna cin naman mutum. To yanzu don Allah, ka san ni da na ga wannan dattijo yana wannan tarihi, maimakon a ji haushi ko, billahi azim ni tausayin shi kawai na ji.
Gaskiya ne.
Tsoho da ya kai dan shekara 70 ya zanna ya shirya labari na ƙarya kawai, ya zanna yana badawa. Kuma abin da yasa tunda ni ne yake ba da tarihi na.
Gaskiya ne.
Ni abin da na fara tuna mashi, nace to yanzu wannan idan iyayena suka gani da ƙannaina da yayuna da kuma abokaina waɗanda muka yi karatu tare da su da dangina na jini, da Allah za su kalle shi?
Ba mutumin kirki ba.
Na farko tunda ga kannan mahaifina da suke uwa ɗaya uba ɗaya, ga yayuna, ga ƙannaina, ga kuma abokaina da muka karatu tare shi, in suka gan shi zanne yana ba da wannan tarihi yana cewa wai ni ba ma guje ne, asali na dama can ma guzawa ne.
Eh? Ba addini.
Eh, ka san abin da yake zamani, ya ɗauka ni din bako ne. Ya ɗauka daga wani wuri ne na zo, ba a da labari na, ba a san ma inda na hito ba. To shine sai yayi wannan sharri.
Kare ku.
Shine ya kirkiri wani sharri da ya ma Sheikh Nuru Khalid kwanakin baya. Akwai Sheikh Nuru Khalid, kawai ya zanna ya shirya wani labari na ƙarya, ya kuntuma mashi wani sharri. Wallahi sai da ɗansa ma ya fito yana kuka, shi ɗan Sheikh Nuru Khalid ɗin, saboda sharrin da ya ma mahaifin shi. Ashe kaga aikin shi ne. Ni ma kaga yana ya zanna kawai ya shiryo labari nashi na kanshi kawai ya shirya. Kai, ya yi gardama.
Ya gardama.
To baba, ya kamata ka zo Dutsen ma sai ka tambayi tarihi na.
Ƙwarai ko.
Duk kakannuna kan ɓangaren uwa da na uba gaba ke ɗayan su ba wanda ba yan local government din Dutsen ma ne, kafin a raba Dutsen ma da Batsari. Yanzu nan da keke zaka je duk ƙauyukan mu inda duk dangina da na uwa da na uba suke. Masu suka zuwa muka yi baba. Ya ɗauka daga wata uwa duniya ne sai ya sharri.
Gaskiya ne.
Yanzu abokan karatu na kai wanda muka karatu tare da su da kuma malaman da har yanzu suna raye waɗanda ne karatu wurin su, dan Allah za su kalle ka. Kai, na gode ma Allah ma da ya zama ni duk tarihin karatu na ban yi wurin masu ƙarya sunna ba.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah ya saka wa babanmu da alheri, babanmu ya burge ni. Wallahi tallahi da bai kai ni wurin su ko da ke lokacin ma babu su.
Ba su.
Eh, da ya tashi kawai sai ya ɗauke ni ya kai ni wurin mutanen arziki yan ɗariƙa. Ya kai ni ne karatu kuma cikin yadda Allah na biya ma mahaifina buƙata, tunda ya kai ni dan hadda Qur'ani. Na kuma haddace Qur'ani a kuma shekara 13 na fara yin wa'azi da Alqur'ani. Kuma wanda nake so ya ji wannan kasadin sai zira Alhaji Garba Dan Lamido. Alhaji Garba Dan Lamido, ka je Tsawwa, mai kuɗi ne a Tsawwa.